أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin gidan wanka. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 303, babu da kafi, babu da yake magana akan harfin kafi, yake cewa lalle mafarkin gidan wanka lalle alkhairi ne ba ƙarami ba, gidan dukiya ne. Duk wanda ya ga yana share gidan wanka zai yi talauci. Lalle duk wanda ya ga yana shara da abin shara a gidan wanka, wasu suka ce haƙiƙa zai yi aikin da za ya sabbaban masa shiga gidan kurkuku. Wasu suka ce a'a, idan mutum ya je gidan wanka ya ga yana wanka a ciki, ko ya ga ruwa yana zuba ko jini a cikin gidan wanka, to lallai zai zama mai yin luwaɗi, Allah sauke. Kai duk dai mafarkin gidan wanka mafi yawa abin da suke watan fassarawa, mai yiwuwa ƙila idan mutum ya mafarkin gidan wanka, mai yiwuwa aka ɗau sunansa, ɗaya daga cikin sunayensa shine watan kamar hammama, zai zamanto ɓacin rai ne zai samu. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.